A dangane da turka-turkar da take ta faruwa a jamhuriyar Nijar tsakanin sojojin mulki da ƙungiyar ECOWAS. A dai wannan tasha tamu mai albarka mun kawo muku rahotanni da dama kan dambarwar da take tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma sojojin mulki a jamhuriyar Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa bayan sojojin mulki sun fitar da sabuwar sanarwa a gidan talabijin ta ƙasar, a inda Abdurrahmani Tchiani ya ce gwamnatinsa ba za ta wuce shekaru 3 a kan karagar mulki ba. Hakan na nufin cewa sojojin mulki ba za su sauka daga kujerar kan karagar jamhuriyar Nijar ba. Bayan haka a yanzu ECOWAS ta fitar da sanarwar inda ta ce ba za ta amince da wannan ƙudiri na sojojin mulkin jamhuriyar Nijar ba. Sannan kuma har ila yau za ku ji mu da cewa ana ta gudanar da zanga-zanga a dai duk jamhuriyar ta Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar ECOWAS ta ce ba za ta amince da maganar da shugaban mulkin sojojin Nijar ya yi ba, cewa zai mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya amma cikin shekaru 3 masu zuwa. Cikin wata sanarwa da shugaban mulkin sojin ƙasar wato Janar Abdurrahmani Tchiani ya fitar da maraicin ranar Asabar, ya ce zai miƙa mulki hannun farar hula cikin shekaru 3 kacal. A tattaunawarsa da BBC Hausa, kwamishinan harkokin siyasa da tsaro da tabbatar da zaman lafiya na ƙungiyar ECOWAS wato Abdul Fattah Musa ya ce yana ganin sanarwar da Janar Tchiani ya fitar dabara ce ta buƙatar tattaunawa. Ya ƙara da cewa ya kamata a ce jagororin sojojin mulkin Nijar su mayar da hankali wajen yaƙar 'yan ta'adda maimakon harkokin mulkin ƙasar. Ƙungiyar dai na buƙatar sojojin su mayar da hamɓararren shugaban ƙasar kan mulki ba tare da ɓata lokaci ba, sannan kuma ba tare da an zubar da jini ba. ECOWAS ta kuma yi barazanar amfani da ƙarfin soji domin mayar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Bazoum Muhammad. To sai dai cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar, Janar Tchiani ya yi gargaɗin cewar amfani da ƙarfin soji ka iya wargaza zaman lafiya da yake tsakanin Nijar da Najeriya, da kuma yadda ƙudurorin ECOWAS ya fitar na gamayyar haɗin kan yammacin Afirka. A wani labarin na daban kuma, an sake yin zanga-zangar goyon bayan mulkin sojoji a jamhuriyar ta Nijar. Ɗaruruwan magoya bayan juyin mulkin Nijar ne suka taru a birnin Yamai ranar Lahadi da yamma domin sake jaddada goyon bayansu ga sojojin ƙasar. Haka na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar wato Janar Abdurrahmani Tchiani ya gargaɗi ƙungiyar ECOWAS kan shirin da take na afkawa jamhuriyar ta Nijar. A ranar Asabar ne dai ƙasar Wato a ranar Asabar ne dai shugaban ƙasar ya bayyana cewa suna shirin miƙa mulki nan da shekaru 3 masu zuwa ga ƙungiyar ta ECOWAS domin ta maida wa shugaba Muhammadu Bazoum, a inda sojojin mulki suka hamɓarar da shi a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Masu zanga-zangar galibinsu matasa ne ɗauke da tutar Rasha da ta Nijar, sun nuna goyon bayansu ga sojojin da suka kifar da gwamnatin farar hula ta Muhammadu Bazoum cikin watan da ya gabata. A ranar Asabar ne dai tawagar wakilan ECOWAS ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin Najeriya a soja wato Janar Abdulsalamu Abubakar mai ritaya ta ziyarci hamɓararren shugaban ƙasar a inda ake tsare da shi da iyalansa da kuma ɗansa a fadar shugaban ƙasar tun bayan hamɓarar da shi daga kan mulki a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Har ila yau dai a duk dai rahoto kan jamhuriyar ta Nijar, haɗakar ƙabilun Nijar mazauna Ghana sun gudanar da taron addu'o'i ga ƙasarsu. Haɗakar ƙabilun Nijar a Ghana sun gudanar da taron shekara-shekara na hawan daba da suka saba gudanarwa a kowace shekara a ƙasar. An gabatar da jawabai tare da yi wa ƙasarsu fatan alkhairi game da halin da take ciki.
Jagororin ƙabilun Nijar mazauna Ghana sun halarci bikin na bana, sun yi addu'ar Allah ya kawo ƙasarsu zaman lafiya mai ɗorewa. Nijar ta faɗa cikin rikici da ƙungiyar ECOWAS ne tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula ta Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. A wannan shekarar, maimakon hawan daba, an gudanar da addu'o'i don neman Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar ta Nijar. ECOWAS ta yi barazanar afkawa Nijar da yaƙi matuƙar sojojin ba su mayar da mulki ga Muhammadu Bazoum ba. Wato cikin makon da ya gabata ne manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS suka ce sun saka ranar kaiwa wato Nijar sun saka ranar kaiwa Nijar hari idan tattaunawar lumana da kuma diflomasiyya ta ci tura. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a comment section, tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisala.